Halin da ake ciki dai a Najeriya, lamarin ya wuce duk inda ake tunani, daga wannan sai wannan, yayin da ake fafutuka don ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma kawo ƙarshen daba a faɗin Najeriya da ma arewacin Najeriya, kamar irin su Bello Turji da suke fafutukar ganin sun kawo ƙarshen al'umma tare da ganawa al'umma azaba ta inda ba a zato ba a tunani. To sai gashi a yanzu haka dai wasu rahotanni da suke fita kan halin da ake ciki dangane da al'amarin da ya shafi Abbas, sojan ruwan da aka tsare ba bisa ƙa'ida ba aka ci zarafinsa, wanda matarsa Husaina ta bayyana a cikin wani faifan bidiyo kamar yadda kuke gani. A yanzu haka dai ɗauke muke da wasu batutuwa kan halin da ake ciki game da wannan al'amari. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana ƙarshen dukkan azzalumai da zaluncin su, ya kuma kawo mana ƙarshen rashin cikakken 'yancin kai da kuma rashin cikakken iya mulki da muke fama da shi da kuma rashin jagoranci a faɗin Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ga dai rahotannin yadda suke daki-daki, dalla-dalla. To a yanzu haka dai 'yan Najeriya na jiran sakamakon bincike a game da kama sojan ruwan nan Abbas da aka yi aka tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. Ana ci gaba da zazzafan muhawara a shafukan sada zumunta a Najeriya game da zargin cin zarafi da kuma azabtar da wani sojan ruwa bayan da matarsa ta bayyana cewa an ɗaure shi tsawon shekara 6 cikin mummunan yanayi har ya samu taɓin hankali. A cikin wani faifan bidiyo, matar sojan ruwan mai suna Abbas Haruna ta bayyana cewa an gana masa hukumar da ta wuce misali. Matar mai suna Husaina ta bayyana ne a wani shiri na gidan talabijin na Brekete Family, inda a ciki ta bayyana wasu zarge-zargen cewa ba a yi wa mijinta da ma su iyalan nasa adalci ba. Husaina, wadda ake kira Maman Shahid, ta bayyana cewa mijin nata ya samu saɓani ne da wani babban hafsan soja, inda tun a lokacin aka kama shi aka tsare shi, kuma a cewarta kusan shekara 6 kenan yana tsare. Bidiyon na Husaina ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka riƙa yaɗa shi, wasu na zage-zage, wasu na Allah wadai, wasu kuma suna cewa a dai bincike akan wannan al'amari. Babban abin da ya ja hankalin mutane shine yadda Husaina ta bayyana yadda ta sha faɗi tashi da tafiye-tafiye tsakanin Kaduna da Taraba da Abuja da Gombe duk akan wannan mijin nata. Shalkwatar tsaro da majalisa za ta gudanar da bincike dai a halin yanzu, kamar yadda suka shaidawa BBC Hausa. Shalkwatar tsaron Najeriya ta ce ta ga bidiyon wanda a ciki aka yi zargin tsare wani sojan ruwa mai suna Siman Abbas Haruna tsawon shekara 6, kuma tana bincike a kai. Shalkwatar a wata sanarwa da kakakinta Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar ta ce, "Muna baiwa al'ummar Najeriya tabbacin cewa rundunar tsaron Najeriya a shirye take ta samar da adalci da daidaito bisa dokokin ƙasa." Haka kuma kwamitin sojin ruwa na Majalisar Wakilan Najeriya ya ce zai yi bincike dangane da zargin na Husaina na zaluntar mijin nata da aka yi. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin Yusuf Adamu Gagdi ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce an tsare Siman Abbas Haruna ne bisa umarnin wani babban soja. Saboda haka kwamitin zai bincika domin tabbatar da cewa duk waɗanda ke da hannu akan wannan al'amari sun fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata. Yusuf Gagdi ya ƙara da cewa rashin imanin da aka nuna akan sojan ruwan saboda ɗan saɓani da aka samu tsakaninsa da babbansa ya sa mutane da dama sun zubar da hawaye a lokacin da mai ɗakinsa ke bayar da darasi da kuma bahasin akan abin da ya faru a lokacin. Za mu bi kadin al'amarin, cewar ƙungiyar Amnesty, yayin da ƙungiyar Amnesty ita ma ta shigo cikin wannan al'amari, inda daraktan ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta duniya Amnesty International a Najeriya, Isa Sanusi ya bayyana wa BBC cewa lamarin sojan ruwan akwai daga hankali saboda zaluncin ya wuce misali. Muna fatar jami'an tsaro da abin ya shafa za su ɗauki mataki, su yi binciken gaskiya, su gano abin da ya faru, sannan a tabbatar da an yi adalci. Duk wanda ya aikata ba daidai ba ya je duk wanda ya aikata ba daidai ba ya jefa wannan bawan Allah a cikin wannan hali da yake ciki da iyalinsa, to a tabbatar an masa hukunci, a tabbatar doka ta yi aiki domin zama izina a kansu. Ya ƙara da cewa tuni suka fara nazarin lamarin domin bin ƙadi domin tabbatar da adalci akan wannan al'amari. Amma irin wannan al'amari idan sun faru, mukan tuntuɓi jami'an tsaron da abin ya shafa mu bayyana musu koken. Wasu lokutan mukan dace suna yin abin da ya kamata, wani lokacin kuma ba a yin nasara. Wannan ma za mu bi hanyoyin da muka saba domin tabbatar da an yi hukunci akan waɗanda suke da hannu wajen zaluntar wannan baiwan Allah, wannan bawan Allah da kuma baiwar Allah matar tasa tare da iyalan nasa baki ɗaya. A game da koyaya ake ciki binciken zai kasance, ya ce da yake batun ya ja hankalin 'yan Najeriya, ina kyauta zaton za a yi adalci, amma duk da haka ko da mutane sun manta, mu ba za mu manta ba. Za mu ci gaba da sa ido wajen ganin wannan magana bata mutu ba, ba a yi rufa-rufa ba. Insha Allah ko shekaru nawa za a ɗauka, za mu duk iya ƙoƙarinmu don ganin an fito da wannan al'amari, an yi adalci akan dukkan abin da ya shafi wannan al'amari kamar yadda ya shaida. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya sa za a yi binciken kuma za a tabbatar da an yi adalci akan wannan al'amari da ya shafi sojan ruwan tare da iyalinsa wadda ta zubar da hawaye tare da bayyana dukkan al'amuran da suka faru akan wannan mijin nata. Muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana ƙarshen dukkan wasu masifu tare da dukkan wasu shugabanni azzalumai, makiya kuma wanda ba sa son ci gaban ƙananan su. Sai dai a yanzu haka, masu sauraro, wasu rahotanni da suke bayyana a yanzu haka suke suma yawo a shafukan sada zumunta. Jaridar Idon Mikiya ta wallafa cewar rundunar tsaron ta saki Abbas Haruna, mijin Husaina, domin ba shi dama ya je ya nemi lafiya kafin a kammala bincike, wanda tsawon shekara 6n ta tabbata yana tsare ba tare da an sake shi ba. To wannan jawabi dai na fita ne na shafukan jaridar Idon Mikiya, duk da dai har zuwa yanzu ba mu sami wasu rahotanni a hukumance ba akan wannan al'amari. Sai dai muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da rufa mana asiri, ya kuma dafa mana, ya kawo ƙarshen wannan al'amari na rashin san ganin ci gaban na ƙasa a Najeriya, ya kuma kawo mana ƙarshen rashin adalcin da ake fafutuka a kansa, ya kuma kawo mana ƙarshen rashin iya shugabanci da son zuciyar shugabanninmu, ya kuma tallafa mana akan dukkan al'amarin da suka shafi rashin san ganin ci gaba da rashin tsaron da ke fama da a shi a Najeriya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.